Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda suka turo aka yi wannan maganganun su turo a yaba wa kwamishinan shari'a, duk da dama ita siyasa ta gaji haka.
Kansiloli sun zo suna ta kuka ya danne musu haƙoƙinsu, sannan ciyamomi ma ya shaƙe musu wuya.
Ya zama wajibi Malam Ibrahim Shekarau aka yi maganarsa maka masa ɗauki.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin hangen dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kase ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin hangen dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, baya da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tuni dai majalisar dattawan ƙasar nan ta karɓi bakuncin uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari, wanda shugaban majalisar Sanata Ahmad Lawan ya bayyana cewa ta zo ne domin dai nuna goyon bayanta kan wata doka da ke nuna buƙatuwar iyaye mata a zaurukan majalisun biyu. A cewar Ahmad Lawan, akwai buƙatar haɗin ƙarfi da ƙarfe domin da tabbatar da wancan ƙuduri a tsakanin al'umma. Hajiya Aisha Buhari ta samu rakiyar ministar kuɗi, kasafi da tsare-tsare Hajiya Zainab Ahmad da kuma ta harkokin mata Pauline Tallen. Sai dai hakan na zuwa ne a gabar da jihar Zamfara kuwa dambarwar da ke faruwa tsakanin gwamnatin jihar da kuma mataimakin gwamnan Mahadi Aliyu Gusau a iya cewa ta zamto tarihi, domin kuwa yanzu haka majalisar dokokin jihar ta tsige Mahadin bayan wani zaman kada kuri'a da majalisar ta yi a wannan rana. Dama da tun gabanin tsigewar sai da kwamitin da ke binciken laifukan da ake zargin Mahadi Aliyu Gusau din da shi a gaban majalisar, inda a wannan rana majalisar ta ayyana tsige shi. Kuma bayan dawowa daga hutun rabin lokaci da majalisar ta je, kakakin majalisar Nasiru Ma'azu Magarya ya karanto wasikar da gwamna Matawalle ya aike musu da ke nuni da cewa gwamnan ya zaɓi Sanata Muhammad Hassan Nasiha a matsayin sabon mataimaki. Sai dai kuma wasu na ganin dama haka ka iya faruwa, domin kuwa an gano yadda aka riƙa samun takun saka tsakanin su wanda har ta kai ga majalisar ke barazanar tsige shi a baya bisa zarginsa da aikata wasu laifuka. Kuma daga nan Kano, teburin hangen dala ya yi taɓin alli da guda cikin mashawartan gwamnan jihar Zamfaran, wato Hajiya Zainab M Anka, kan kome gwamnatin ta dogara da shi wajen wancan tsigewa.
Laifuffukan da ake zarginsa da su sun haɗa da almundahana da wasu dubban kuɗaɗe a ofishinsa, janyewa daga yin aikinsa na mataimakin gwamna ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, bijirewa umarnin gwamna da dai sauransu. An samu sakamakon ne daga bakin spikan majalisar dokokin jihar Zamfara, Honorable Nasir Mu'azu Magarya. A yanzu haka majalisar dokokin jihar Zamfara ta amince da Sanata Hassan Nasiha Jarman Gusau, wato sanata mai wakiltar Zamfara Central, a matsayin sabon mataimakin gwamnan jihar Zamfara bisa ga umarnin gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Shatiman Daular Usmaniya.
Amma anya hakan ba zai zama kamar misali wasu su ce dama akwai wata kullalliya a ƙasa ba, duba da cewa daga batun tsigewa a ce har an maye gurbinsa da wani?
To ai maganar gaskiya ita ce tun ba yau ba aka fara maganar tsige mataimakin gwamnan jihar Zamfara. To dan an tsige shi kuma an maye gurbinsa da wani atake, hakan ba laifi ba ne, saboda tsige shi ma a bar kujerar tashi empty ba kowa, hakan ganganci ne ga gwamnan jihar Zamfara, sannan hakan ma ganganci ne ga gwamnatin jihar Zamfara.
Wasu na zargin cewa kamar tun da aka samu bambancin jam'iyya aka ce gwamnatin ta kunno masa wuta akan wasu abubuwa da dama.
To ai shi al'amari na rayuwa ma gaba ɗaya idan ka duba ba a raba shi da cece kuce, ba ma fannin siyasa kaɗai ba. Wannan abu ne da kowa ya sani. A gwamnatance akan gwamnatin jihar Zamfara zaka ga cewa shi mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya bar jam'iyyar PDP ya koma APC ne da tsaftatacciyar niyya, kuma ya yi hakan ne saboda ci gaban jihar Zamfara da kuma ci gaban gwamnatin jihar Zamfara. Kuma shi tun da ya koma APC bai riƙi yan PDP makiya ba. Shi kuma Mahadi da aka yi haka, tun da ya nuna cewa shi yana da buƙatun ya zauna a jam'iyyar PDP, to sai ya yi adawa mai tsafta, wadda kuma abin da bai yi ba kenan. Mahadi ba abin da ya sa a gaba sai adawa. Ai hakan ba zai yiwu ba, tafiya ce ba za ta yiwu ba, haɗa hanyar ne ba zai yiwu ba. Idan da a ce ya zauna a jam'iyyar shi ta PDP ya yi tsaftatacciyar adawa, sannan ya haɗa kai da gwamna an daidaitu an ci gaba da nema mu wannan jiha tamu mafita, dawa zai tsangwame shi.
Hajiya Zainab M Anka kenan, babbar mataimakiya ga gwamnan jihar Zamfara.
Mu dawo nan Kano da ake ci gaba da samun musayar yawun siyasa tsakanin mabiya APC jihar, inda tun bayan samun nasarar jam'iyyar ne na tabbatar da Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyar. Wasu ke cewa san barka, wasu kuwa ke cewa da sake wai an baiwa mai kaza kai. A wannan rana dai Aminu Agaji Tudun Fulani shigowa da sanya rigar kariya ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Ina so in gaya Order of Mandamus, tunda ka fito filin wasan, mu ne 'yan wasan ciki kuma da mu za ka buga, domin baba ya fi ƙarfinka, domin a tarihin Kano babu wanda iwa wani ɗan siyasa gata da alfarma irin Baba Ganduje. Local gamman 15 biyayya suka ringa masa, har zaka je a gaya ma babu lokacin da zai ganka wannan alan guburin. To wallahi lokacin butulci ya ƙare, babu wanda ya isa ya nuna baba ba mu karya mai ɗan yatsa ba.
Shi ba a taimake shi ba a siyasancen.
Ka san mu mun san ka, san da kake faɗar managartan halayen Baba Ganduje ya aka yanzu ka manta, ya san da kake faɗan halayen Abdullahi Abbas managarta ya aka ka manta. Wallahi mun san ka, in ka dawo za mu dawo, in ma baka dawo ba mu za mu dawo. Duk ayyukan da baba yake yi, to ina so in gaya maka wannan ƙungiya tamu ta Gandujiya Media Forum jagoranta Aminu Bulagwale, wallahi in an ce ku zo ku taba baba, ƙara ku je ku rungumi transformer. Kuma da kuke kalubalen takan Murtala Sule Garo, shin a Najeriya babu gwamnan da Murtala Sule Garo ya girma ko kuma kaka? Ina so in gaya maka Kano ta ɗan sarki ce, ta Murtala Sule Garo ce, ta Faiz Alfindiki ce, kuma ta Abdullahi Garba Ramat ce. Da yardar Allah wannan kujera Abdullahi Garba Ramat wanda anan guburo yake kai shi zai zo ya anshe ta, domin harka ake ta matasa 'yan gwagwarmaya wanda za su iya anso nama daga bakin kura su ba talakawansu. Wannan tsari na baba babu wanda ya isa ya tsallake shi a jihar Kano.
Amma duk da haka aka kai ruwa rana a zaɓen 2019.
Mun ga abin da suka yi wa'yancan mutanen, idan mu ya buɗe, kuma babu jajirtattu irin sun Murtala Sule Garo a lokacin. Alan Guburo bai ci giginyi ba, bai ci Nasarawa ba, ba shi da kowa a jihar Kano domin ya mutu a siyasa.
Ba wai ga Aminu Agaji Tudun Fulani ba, shi ma dai Honorable Musa Dan Zaria ya shigo da faɗin yin faɗin siyasa da tsagin gwamna tamkar taɓo gidan rina ne a siyasa.
Kuma ni ina son tawakkar zawa'i, in har ka zo zaka kashe wani wanda yake hargagi a rediyo ko zo da fashin baki ko yana ikirarin cewa a wannan gabar da ya magana yake kalubalantar gwamnati yake wani abu. To ai maganar da muke shine ai a siyasance tsarkin sa bai kai ba, amma ina so in faɗa masa ni Musa Dan Zaria ka tambaya ka ji ko gidan rediyo na shigo saboda mu'amala na da mutane da komai bi na ake shi ko majalisar da in ya zauna da yafi kowa zance ka faɗa man gyaɗa mai gishiri ta ₦5 yana siye bayar.
Amma kalubalen da ya jefa muku har yanzu ba ku bashi amsa ba.
Eh to ai abin da yasa ba za ka bashi amsa ba shine na farko akwai abubuwan da ake kau da idanu, sannan abu na biyu shine muna ga tabbatar ai alakar Kano da Ahmad Lawan wanda yake shugaban majalisar dattawa akwai alaka, amma in so kake kai amfani da wannan daman dan ka taba gwamnati kuma kana cikin tsarin bayan a baya dan ba gwamnatin kake ba kuma gwamnatin tare masu da kalubalance ta, amma baka mukami yasa ka zo da ka zo kai hargagi sai a riƙa jantil kake kuna so faɗa maka gaba ta zo. To amma tunda wannan yaro dan aike ya zo yana alakanta honorable commissioner da commissioner yaɗa labarai su ne su iya a rediyo, to kai ma baka isa a ce kai sa'an su ba ne, domin ni na sani da kai muka fara gauta. Kawai abin da kuka fi mu shine kun fi mu zance, amma mu in muka zo rediyo ba cewa muke akwai gaba ba.
Amma wancan ƙalubale da ya jefa muku shin hakan ta tabbata ko bata tabbata?
To ai da farko dai shi a kashin kansa ai kina faɗa maka tsarkin siyasar da zai zo da kalubalantar mutane ba shi da shi, amma dai abin da muke faɗa masa
amma ta tabbata ko kuma bata tabbata ba?
Ai ko za ta tabbata ko bata tabbata ba, ai bibiyan hakkin wannan kujeran kadai da aka ɗauki shi aka tura shi majalisar dattijai wata kujera yake kariya. To amma muna so mu tabbatar maka kai zawa'i ko ma ka faɗa masa ni dan Zaria ni ne sa'ansa a rediyo, domin gauta da aka zo a gaban mu aka fara, amma gaban ita ce in ka zo kake alakanta kwamishinan yaɗa labarai da mai girma honorable commissioner Musa Ilyas Kwankwaso, ai shi kakan mai magana a rediyo ne Musa Ilyas, shi ko kwamishinan yaɗa labarai shi shakun dum ne, mutum ne wanda ilimin sa ne sa, amma mu je zuwa tunda shi ya fara turo ka.
Honorable Musa Dan Zaria kenan a jam'iyyar APC. Rikici ne da hatta 'yan jam'iyyar hamayya sun ara sun yafa, domin kuwa Aminu Gurgu mai fulo ya shigo da mamakin yadda gwamnatin APC ke barin jaki tana kuma dukan taiki.
Mai girma gwamna ne ya bani mamaki domin da ya tara magoya bayansa na jam'iyyar APC wanda suka yadda shugabancin jam'iyya na mutum uku ne, a tara su a Coronation Hall yake gaya musu wani bafulata ne ya zo jihar Kano. Da ka ga Kano ta zama kamar Madina. Wai waye ya gyara da shi da Zabta Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin sai ba al'ummar jihar Kano mamaki domin mai girma gwamnatin Likimoniya shine ya yi magana a baya tara al'ummar jihar Kano ya ce Kwankwaso ya yi aika-aika kuma zai feɗa biri har wutsiyarsa.
Yanzu kuma sai aka ce siyasa ba da gaba ba, ya ce Kwankwaso ya yi gyara shi ma ya yi gyara. Menene a ce?
Alhaji magana yake yana kun bakon baya wanda na yi imani a duk jihar Kano ba wata kujera ta alfarma daraja wadda suka yi tasa. Kuma yana magana cewar kawancensa da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kar ya manta Malam Ibrahim Shekarau dan adam ya gina su ko suka Rusa. Saboda haka wannan titunan da Malam Ibrahim Shekarau ya yi a jihar Kano su ne suka ba su har suka zo suka yi wannan gadojin wanda al'ummar jihar Kano biyar daga cikin tasa suke kunkuni.
Amma laifi ne saboda ya ce bari yanzu ya koma gidan tsohon mai gidansa gurin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tunda dai akwai alaƙa kyakkyawa tsakani.
Babban laifi ma fa kenan, domin shi ne ya ce ya yi aika-aika. Akwai titi na Zangero ya lalace ya ɗaiɗaice. Kai kanka akwai zargi na mutanen jihar Kano, titin da daga Kwana Taya zuwa gidan Madugu yana jalla kujalle. Sannan ga titin nan na Birge wanda suka lafta ma kankare akan inconclusive, wanda duk faɗin jihar Kano babu titi mai muni kamar wannan. Kar ka manta, kar su manta.
Amma menene alakar jam'iyyar PRP da waɗancan abubuwa, tunda dai waɗancan duk mulki suka gudanar, PRP ma ba ma a ga kamun ludiyanta ba tukuna?
Alhaji, ya zama wajibi Malam Ibrahim Shekarau aka yi magana sa maka masa ɗauki domin yake da jama'a.
Akwai kawance ne tsakanin?
Kyakkyawa ma kuwa, domin shine mai jama'a, shi zai fi sauran siyowa. Kuma kar gwamnatin Likimoniya.
Ko dai dama zabarin su kuke ne cikin jam'iyyar PRP?
Idan mun yi laifi ne, kar ka manta duk wata jam'iyya maradin Malam Ibrahim Shekarau take.
Aminu Gurgu mai fulo kenan, jami'in yada labarai na jam'iyyar PRP a nan Kano. Kuma kan wannan gaba Musa Zankan ya shigo da faɗin kada mage fa ba yanka ba ne, domin kuwa har gobe suna biyayya ga tsagin G7.
Shure-shure baya hana mutuwa. Wannan tsari na NG7 shine tsari na gaskiya, shine tsari wanda za a ceto talakan jihar Kano. Kuma muna roƙawa Ganduje a masarautar Bichi ku naɗa shi sarautar jiki magayin jihar Kano, sakamakon ya wahala da mutanen jihar Kano. Yanzu ka je ka ɗauki wannan ramin nan da yake kallon Bokabo a cewa naira miliyan 500, ga 'yan fansho can gurin suna kwana da bakin cin haka suna mutuwa, waɗansu ma 'ya'yansu bikinsu ana ɗaga shi, kuma gashi suna yanke-yanke, sun yanka kasuwa, sun yanka burtali, sannan kuma sun zo sun yanka ma inda bai dace ba, an yanka asibiti, sannan kuma an zo an yanka makabarta. La ilaha illallah.
Kada fa a ce fa ba ku tashi yin waɗannan ƙalubale ba sai da kuka ji wuji a jam'iyyar APC.
Abinda muke so mu gaya maka, jagoran kulle-kulle na jihar Kano, jagoran kulle-kulle na ƙasa wanda baya son ya ga talaka ya shiga kuskunda, Alhaji Sha'aban Sharaɗa, dan malam jikan malam, ka je ka ci gaba da kulle-kullenka, kuma aikin da kake yana da kulle-kulle yake na alheri, baya so jihar Kano a zo a cikin kuza.
Yana da kulle-kulle, amma aka ce wai jam'iyyar APC ta ajiye shi a gefe.
ICPC, EFCC, kwantar da hankalinku, kamar yadda muke gaya muku za mu yi aiki da ku kafaɗa da kafaɗa. Ku gaya musu, ku gaya mata, a wannan sha'ani wallahi ba za mu daga kowa kafa ba, sakamakon mu jihar Kano sai a gaban mu. Jihar Kano kuma duk abin da aka yi muna nan muna lissafe. Wai a je a ɗauko Murtala Sule Garo, wai shine zai zo ya zama gwamna. An ki ba za a zaɓi Murtala Sule Garo ba. Murtala Sule Garo, ai mu mun san baka cancanta ba, kwamishinancin ma ba kai kake juya shi ba. Abin da muke so mu gaya
Aikace aikacen da ake a ƙananan hukumomi, ku da kanku ba aka ji kun zo ma kuna ta yabawa.
Kai ka ji ka kansiloli sun zo suna ta kuka, sannan ciyamomi ma ya shaƙe musu wuya. Ka je local government ka je ka gani.
Musa Zankan kenan a jam'iyyar APC. APC da muka jiyo Sanata Barau Jibrin na gabatar da wani rabon tallafi a karamar hukumar Kumbotso ƙarƙashin jagorancin Honorable Murtala Usaini Mai Kifi, wanda kuma yayin wannan rabo an jiyo Honorable Murtala Alhassan Zainawa na wasu jawabai.
Wannan empowerment da ake yi na tsakani da Allah ne, wanda za a ba mutum ya samu jari, ya sha ruwan sanyi, ya dinka wa mata hijabi, ya dinka wa maza babban riga har da kusa, har da ma alkyabba ya kuma ɓangaren sarakuna. Hajiya Fatima Talawa, yau Sanata Barau ya ce mu zo ban shekara, mu zo Kungozo, daga nan mu tafi mazaɓar Talawa a gwangwaje Hajiya Fatima Yunusa da wannan ɗan mai bene mai ba da kuɗi bai tsaya a nan ba, a sake ba ta keken ɗinki domin ta ringa ɗinka kayan makaranta na 'ya'yanmu da jikoki, ta ringa ɗinka wa mata hijabi da matasa riguna su je masallaci da wannan da wannan keken ɗinki guda biyu ya zama na kadan ba ajalan ba a gurin ta ƙarƙashin coordinator Sanata Barau Alhaji Murtala Hussein Mai Kifi ya baki domin ki ci gaba da sana'a.
Kammala jawabin Honorable Murtala Alhassan Zainawa ke da wuya sai Honorable Murtala Hussaini Mai Kifi yayi nasa jawabin.
An shigo gari na mutunci, an shigo gari na littafi, an shigo gari na siyasa ba za ta tabbata ba a jihar Kano sai kai magana wannan ɗan hukumar na mai albarka. Muna roƙo Ubangiji Allah ya ci kan magabatan wanda suka mutu. Allah ya ci kan magabatan wanda suka mutu. Kamar yadda gabatarwa ta gabata cewa a
Murtala Usaini Mai Kifi kenan, jigo a tafiyar Sanata Barau Jibrin. Wala Allah kuma hakan ce ta baiwa ɗan na Audu gidan shanu damar shigowa tare da yaba Honorable Murtala Usaini Mai Kifin domin isar da saƙon Sanata Barau Jibrin.
Yau a ƙaramar hukumar Kumbotso, jagora Alhaji Murtala Husaini Mai Kifi ya zama gwal, ya zama hero, ya zama shine mutumin da ake yayi a ƙaramar hukumar Kumbotso. 'Yan ƙaramar hukumar Kumbotso sun ce ko yanzu a zo a za a kwatu mazaɓa 11, mu ne da nasara, mu ne da mutanen ƙaramar hukumar Kumbotso, domin Alhaji Murtala Husaini Mai Kifi bai ɓata kowa a ƙaramar hukumar Kumbotso ba.
Wasu cancanta yake da shi da har kake zuwa kana maganar cewar ya shirya a zuwa gwabza?
Yau buldoza Sanata Barau Jibrin Maliya ya zo ya zazzaga kabakin alkhairi a ƙaramar hukumar Kumbotso da motoci da babura da fridge fridge da kekunan ɗinki da injin murda saliya, sannan ya ce a ɗauki mutum 110 a basu ₦10,000 10,000. Murtala Husaini Mai Kifi shi ma a aljihunsa ya ɗauki mutum 250 ya gwangwaje su da ₦5,000 5,000. Jagora Murtala Husaini Mai Kifi, ƙaramar hukumar Kumbotso Kakam sun ce su ne ma murna, su ne ma fatan alkhairi, abinda kai musu Ubangiji Allah ya ma tukunci da gidan aljanna.
Dama shi Barau Jibrin Kumbotso tana cikin ƙananan hukumomin da yake wakilta.
Ai shi buldoza alkhairan su 44 local government ba inda bai je ba. Murtala Alasan Zainawa, kai ma mu ne ma ban gajiya, duba da yanayin yadda ka zo gurin wannan ba da environment ɗin, ka gani da idan ka, ka tabbatar da ƙaramar hukumar Kumbotso maganar Murtala Husaini Mai Kifi ake. Mun yi taro lafiya, mun tashi lafiya, ba irin wannan abubuwan da waɗancan mutanen suke wanda duk lokacin da suka yi sai an babbaya da ƙura. Muna son mu dawo al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso maganar buldoza ake.
Allah, wannan ba zai zama baɗi ba rai ba, duba da al'ummar da yake wakilta su kuma ko oho.
Ai wannan bana banan nan ga mai yawan rai, muna son mu dawo al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da mutanen jihar Kano 44 local government shine zai handin over da dan Fulani a jihar Kano.
Dan na Audu gidan shanu kenan, hadimi ga Sanata Barau Jibrin. Muleka ƙaramar hukumar Tarauni da muka jiyo Sama'ila Awilo da ke godiya ga Hajiya Sa'adatu M Yola bisa ƙoƙarin tallafawa 'yan jam'iyya da take yi.
Dole mu yaba wannan baiwa Allah Hajiya Sa'adatu M Yola, shugaban ƙungiyar Maliya Women Awareness Forum, tana tiritiri da 'yan jam'iyya kuma tana taimaka Sanata Barau Jibrin lungu da sako duk yadda take shiga, tana shiga tana fita, tana isar saƙon Sanata Barau Jibrin. Shi yasa ya kamata mu gode wannan baiwa Allah bisa yadda take tiritiri da harkokin Sanata Barau Jibrin.
Amma kai da kanka ce shugabar ƙungiyar mata ce, wai wala Allah bar matan mana su zo su yaba da kansu.
To ai yadda take taimako mata a ɓangaren Sanata Barau Jibrin, lungu da sako maganar Sanata Barau Jibrin take yi, ta ba da keken ɗinki, ta ba da injin markaɗe saboda Sanata Barau Jibrin.
Ina waɗanda aka ba su da ba su zo sun yaba ba?
Kokantar da hankalinka, kana nan za ka gansu, za su zo su yaba Sanata Barau Jibrin, kuma za su yaba Hajiya Sa'adatu M Yola yadda take tiritiri da ɓangaren Sanata Barau Jibrin. Yasa ya zama dole mu yaba mata, mu ƙara ci gaba da gode mata. Shi yasa irin su Adaulla Babanu suke ta tiritiri da yaba mata da kuma faɗi tashi suke a gidan matan nan, domin ta cancanta. Irin sa Adaulla da suke faɗi tashi, sai sa duk abin da take dusar da su suna isarwa, duk sako da suke bata suna isarwa. Shi yasa bayo Allah nan ya zama dole mu yaba mata, mu jinjina mata. Tana shiga asibitoci tana duba jama'a kuma tana ba su taimako a ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin. Shi yasa muke gode baiwa Allah nan domin ta ciri tuta, kuma tana da ajihunta, tana da kuɗinta, ba da ajihun Sanata Barau Jibrin ba, domin me? Domin ƙaunar Sanata Barau Jibrin da take yi.
Sama'ila Awilo kenan, lakabin Mandela Tarauni. Shi ma dai Adda'ullahi Baba News shigowa ya da makamancin wannan yabo.
Ina jinjina ma Hajiya Sa'adatu M Yola, shugaban ƙungiyar Maliya Women Awareness Forum ta jihar Kano, a bisa yadda ta riƙe amana mai girma sanata, kuma take shiga birni da ƙauye take faɗa ma al'umma cewa ga irin ɗabi'u da kuma halayyar mai girma sanata Alhaji Barau Jibrin Maliya, mutumin Allah. Mu da muke hadimai a gidan sanata Maliya, kuma muke yan gani kashe a gidan sanata Maliya, kuma babu gudu babu ja da baya, muna tare da mai girma sanata Maliya. Dole ne mu yi jinjina da yabo ga mai girma Hajiya Sa'adatu M Yola, mutuniyar arziki wacce take fito da dukiyarta na kasuwanci, take shiga asibitoci da duk inda ake neman a taimaka ma al'umma nan take zuwa take kashe kuɗaɗenta da sunan mai girma sanata Maliya, kuma ba wai da kuɗin wani aljihu mai girma sanata Maliya wata take aiwatar da wa'annan abubuwan ba.
Shi ya gaza ya zo ya bayyana halinsa sai don wata ce za ta zo ta bayyana halinsa.
Ai mai girma jagora Alhaji Sanata Barau Jibrin Maliya ba wai gazawa yake ba, abubuwan da yake yi, billahi la ilaha illa, ya kamata a ce ana taimaka masa ta wani fannin a yadda aka riƙe amanarsa, kuma ake ganin shine mafi ala, kuma ake ganin mai girma sanata Maliya shine wanda yake yin siyasa dan talaka ya amfana. Mai girma sanata Maliya shine wanda yake taimakawa dukkan wanda ya san yana tare da shi. Ba abin mai girma sanata Maliya a sha wahala ko kuma a tsinci kai a cikin da na sani. Mu mun gode wa Allah da Allah Ubangiji ya fitar da mu daga cikin tsarin wa'annan mutanen masu.
Zubin da na sani, billahi lazi la ila illa sanata Mali yanzu muka so mai sa babu gudu babu jari baya. Kuma ina jinjina ma Comrade Alhaji Adamu Abdullahi kai ka saga, mutumin arziki mai mutunci mai amana wanda ya san darajar yan jam'iyya kuma ya san darajar masoya mai girma sanata Maliya. Kuma ina yaba mai girma Alhaji Murtala Alhassan Zainawa, mutumin Allah. Wai annan mutane, billahi lazi la ila illa duk yan tafiya mai girma sanata Maliya, ya kamata mu yaba wa'annan mutane. Amma ina mai tabbata maka Hajiya Sa'adatu M Yola mutune arziki, wannan mata billahi lazi la ila illa ba abin da ya sa mu ki zuwa mu dinga yaba wannan mata.
Abdullahi Baba News kenan, dan siyasa a jam'iyyar APC. A ƙaramar hukumar Gaya kuwa, Lawan Sofe ne dan masanin Gaya ya shigo da godiya ga jagororin siyasar yankin nasu bisa tarbar da aka yi musu yayin wata ziyarar tuntuɓa da suka kai musu.
A madadin Dr. Sunusi Abubakar Gagarami, na zo na miƙa godiyar mu ta musamman akan irin tarba da karamci da girmamawa da mutuntawa da aka yi mana yayin da muka yi kai ziyarar ta kwankwasa ƙofa da tuntuɓar shugabannin jam'iyya da sauran al'umma. Godiya ta musamman ga manyan jagororin jam'iyyar PDP da karamar hukumar Gaya, musamman shi babban jagora kuma da Baffa Sani Gaya da kuma Alhaji Honorable Alhaji Ado Aminu Kademi, wanda dukkanin su mun tuntuɓe su kuma mun je mun gaida su a gidajen su. Godiya ta musamman ga shugaban jam'iyyar PDP da karamar hukumar Gaya da 'yan kwamitin zartarwarsa da dukkanin shugabanni guda 10 na mazaɓin nan guda 10 da 'yan majalisun su, su ma mun je gidajen su mun gaishe su. Kuma Dr. Sunusi Gagarami yana godiya akan irin karamcin da aka yi masa kuma irin haɗin kai da goyon baya da aka nuna mana. Muna da jaddada godiyar mu. A nan muna da tabbatarwa da shugabanni cewa za mu tafi da irin wannan tsarin siyasa ta gargajiya, mu bi mutum har gida mu gaishe shi, mu nemi gudunmuwarsa, taimakon sa, kuma mu ɗauko siyasa tun daga tushe. Dr. Sunusi Gagarami mutum ne wanda yake da irin wannan gogayya tun da daman ya goge a kayan harka ta siyasa tun daga usuli, tun daga akwati zuwa mazaɓa zuwa ƙaramar hukuma, abin da ya kai duk inda ake gwamnatin siyasa daman ya riga ya iya, ya koya, ya sani. Saboda haka ba abu ne sabo a gare shi ba. A ƙarshe muna fatan Allah wani ta'ala ya tabbatar da wannan bawan Allah Dr. Sunusi Abubakar Gagarami, wanda ake mai kai da kainuwa da shan Allah ga ya ajin da albasu sai Gagarami.
Lawan Sofe kenan daga siyasar ƙaramar hukumar Gaya. Shi kuwa Sharfaddini Kantin Kwari lekowa yayi wannan fili da jefa ayat tambaya ga ahalin APC Kano, musamman ma wajen kalubantar kwamishinan shari'a na jihar Kano.
Kalubale ne ga 'yan uwanmu, musamman mutanen jam'iyyar APC da kuma masu magana a kafafen yada labarai, wanda kwanaki sai da aka jera wajen sati 3 ana dabdala akan kwamishinan shari'a, ana korafi akan cewa mai girma gwamna ya cire kwamishinan shari'a domin ba a yi nasarar shari'ar da aka yi tsakanin Abdullahi Abbas da Ɗan Zago ba. To ni ƙalubale ne ga waɗanda suka yi da waɗanda kuma suke turo su ta ƙarƙashin ƙasa. Shin yanzu wannan nasarar da aka samu ta biyu, wanda duk wani ɗan gandujiya ranar yayi bacci mai daɗi, me yasa ba a turo an gode wa kwamishinan shari'a ba? Kalubale ne gare mu, mutane suna sauraron mu, me muka faɗa yau, me za mu faɗa gobe? Shin idan kai korafi akan abu kuma mutum ya zo ya samu gagarumin nasara, ya zama wajibi ka fito ka yaba masa.
Dama shi kwamishinan shari'a lauyan jam'iyya ne ko kuma a lauya ne na gwamnati?
A'a, to ai wannan ƙalubale ne wanda yake shi kwamishina ne abin da ya shafi harkar tsakanin shari'a, wanda dole shi ne a tsakiya da gwamnati. Amma ni kalubalen da nake so in kara ajewa, a baya lokacin da aka yi shari'ar mu da su, lokacin harkar shari'a Abba da Ganduje, lokacin da MA Lawan yayi nasara ba su fito sun yaba masa ba. Da aka yi rashin nasara guda ɗaya akan ɗan Zago da Abdullahi Abbas, aka fito ta akan sa. To ƙalubale ne gare ku fito ku yaba masa, su fito su yaba masa cewa yanzu an yi nasara, nasarar da ta ƙara musu ƙarfin gwiwa, suka ji suna iya tafiya da ƙafarsu, domin adalci ne.
Anya wannan za a ce guda ɗaya ce ba.
Yau in ka soki mutum amma yayi wani abin da zaka yaba masa, ka fito ka yaba masa.
Amma Sharfaddini, ana ganin fa ko 'yan jam'iyyar hamayya ta PDP ne, su kuma suna jam'iyyar APC.
Ka cire zancen hamayya ta jam'iyya ko wani abu. Lokacin da ake magana, shi kwamishinan shari'a ya ce dama kotun ba ta da hurumi. Yaran suka fito suna ta tsagalgalewa. Yau kuma kotu ta bi ta tabbatar cewa wannan kotun ba ta da hurumi, kuma yanzu sun zauna cikin farin ciki, cikin jin daɗi, an musu abin da suke so. To ya dace wanda suka turo aka yi wannan maganganun su turo a yaba wa kwamishinan shari'a, duk da dama ita siyasa ta gaji haka.
Sharfaddini Kantin Kwari kenan, hadimi ga Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan national hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.